بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yini na biyar na shida na azamtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wadda ta daidai da 7 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Da farko, kafin in ci gaba da karatu, a yi ƙoƙari daga cikin wanda Allah ta'ala ya ɗora ma alhakin kulawa da natsuwar majalisin su ɗan waiwayi wajen nan, domin akwai alamar da ke nuna cewa ba a samu ɗan natsuwa ba a ɓangaren waje. A samu a ɗan waiwaya don Allah. No. Ɗan uwa masu albarka, a jiya ɗan uwa Muhammadu Amin ya karanto ayar da muka kwana a kanta ba tare da mun ƙare ba, sai dai muna ta tattaunawa game da mataye wanda Ubangiji ta'ala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya aura. Sai muka tike akan matar da ta iya kawo kanta ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Ina son ka, ka aure ni." Allah ta'ala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama dama cikakkiya shi kadai, yace banda kai ba wannan na ba wannan daman na ya auri irin wayannan matayen ba tare da sadaki ba, ba tare da duk wani abu da ka iya zuwa ya je ya dawo ba. Wannan khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ce khususiyya shine wani abu da Allah ya keɓe annabi shi kadai, hatta sauran annabawa ba ba su wannan matsayin ba, ballantana wani wanda darajar shi bata kai ta annabin Allah. Duk duniya shi kadai aka ba wannan dama. Kuma amma duk da haka mun karanta cewa bai karɓa ɗin ba, kuma bai zauna da wata mace ba daga cikin matayen da suka kawo kansu, suka miƙo kansu, suka yi kyautan kansu don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su. Kamar yadda muka ce, wannan khususiyya ce.
Annabi yana da khasa'is da yawa, wato wasu falaloli da darajoji wanda wani annabi bai taɓa samu ba, kuma har duniya ta tashi wani ba zai samu ba. Na daga ciki wannan shine ya auri mace da ta kawo kanta gare shi ba tare da sadaki ba. Amma idan shi ne ya je neman ta da aure, to lallai Ubangiji ta'ala ya ce ya bata mene? Sadaki. Dukkanin matan manzon Allah, tun daga kan Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Hafsa, Sayyidatuna Ummu Salama, Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyan, Zainab bintu Jahshin, Zainab bintu Khuzaima, Maimunatu bintu Al-Harith al-Hilaliyya, wayannan kakab Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su sadaki. Hadda Khadija kafin su duk an ba su sadaki. Biyu da Safiya bintu Huyay ibn Akhtab da Juwairiya bintu Al-Harith al-Mustalaqiyya su ne kadai wanda su ribar yaƙi ne. Kuma mun ji yadda ya faru a jiya, kowannensu wannan wato an yanta ta ne, sai yancin ya zama shine sadakinta, sai Annabi ya aure ta, ita ce Safiya. Ita ko Juwairiya dama tana da sha'awar ta aure shi, kuma sai aka yi mata mukataba. Ainihin sahabi Thabit ibn Qais ibn Shammas, wanda ta fada cikin kasonsa, ya tsora mata abin da za ta bayar don ta fanshi kanta. Ta zo wurin manzon Allah don ya bata. Manzon Allah ya ce zan baki ki fanshi kanki, amma akwai wani abu mafi alkhairi idan kin zaba, shine ki zama matata. Manzon Allah ta karɓa, ta ce dama ina son haka, ina burin haka. Sai ya zama kuɗin da aka bata ta miƙa ta fanshi kanta, sai ya zama shine sadakinta a madadin aurenta. Amma sauran Annabi ke ɗaukar sadaki ya mika don a aure su. Kenan a nan wurin Annabi kaman kowa ne, inda ya ga mace yana so to ya biya mene? Sadaki, sannan ya mallake ta a matsayin mata. Ɗaya ne daga cikin khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda mace ce ta kawo kanta to an ce Annabi ya aure ta ba tare da sadaki ba. Daga cikin khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya shi kaɗai ne ɗan adam wanda Allah ya gafarta mai abin da ya wuce da abin da zai yi a nan gaba. Duk abin da ya gabata an yafe mai, kuma abin da zai yi nan gaba ma an yafe. Shine Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka mai siratan mustaqima, Suratul Fath. Yana daga cikin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani mutum ba a cikin duniya kakaf. Allah ya ce na rantse da ran wani, ko ya ce ya rantse da ran Annabi Ibrahim, ko ya rantse da ran Annabi Adam, ko ya rantse da ran Annabi Isa ko Musa, ba taɓa yi ba. Amma Allah ya rantse da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala a cikin Suratul Hijr ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La'amruk, ina rantsuwa da rayuwarka ya Muhammad. Mutanen Annabi Lut lokacin da baki suka zo na mala'iku, ya ce musu ku tafi, kar ku kunyata ni, fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Allah ya ce ai ba su ji ba, saboda sun kasance cikin maye irin na sha'awa, suna ta badan-badan, suna cikin ɗimuwa, duk abin da annabinsu ya gaya musu ba su ji ba. Na daga cikin khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizar shi ta Alqur'ani. In aka tambaye ki ki nemo sandan annabi wa Musa, ba ki nemo ta ba, ya tafi ta tafi. Ina taguwar Annabi Salih? Ita ma ba labarin ta, in ma an binne ta ina ne aka binne? Kun bayyance ne ai. Ina mu'ujizozi daban-daban na annabawa? Babu. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizarsa Alqur'ani, ya tafi kuma Qur'ani yana nan. Shi yasa mai baiti yake cewa ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al mada jududun yazinuhunna jamal al itq wal qidamu. Yace annabawa sun zo, ja annabiyuna bil ayat, sun zo da mu'jizozi, sun tafi, fansaramat, mu'jizan mata tafi. Waji'tana, kai ko ka zo mana bi kitabin, da littafi, ghairi munsarimi, ka tafi shi yake tafiya. Ayatuhu kullama tala al mada jududun, shekaru na ƙara yawa, ayoyin Qur'ani suna ƙara zama sababbi, ba sa tsufa, kullun yana ƙara soyuwa a ina? A cikin zuciya. Yazinuhunna jamal, wani abu na ƙara ma ayoyin Qur'ani kyau, me? Al-itq, Dadewa, maimakon abu ya daɗe ya yi tsufa, to shi Qur'ani yana dadewa yana ƙara kyau. Wal qidam, maimakon abu ya daɗe ya zama ya shekaru mai yawa a ga ya tamuke ya lalace, shi ko Qur'ani shekaru na yawa shi kuma yana ƙara kyau, yana ƙara zama mai daɗi a harasa, mai daɗi a kunnuwa, mai daɗi a cikin mene zukata. Wannan yana daga cikin khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani annabi ana aiken shi ne zuwa ga al'ummarsa kadai kadai. Za ga wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaum, sai ya ce ya ku mutanen garina. Wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaum, mutanen garina. Wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaum. An gane ai, inna arsalna Nuhan ila qaumihi wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Qaum, qaum, jama'a garin su kawai. Shi ko Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Shi manzon kowa ne, shi manzon duk wani gari ne, manzon Larabawa, manzon Turawa, manzon yan China, manzon yan Japan, manzon yan Najeriya, manzon yan Niger, manzon yan Chadi, yan Sudan, duk wata ƙasa ta duniya manzon Allah manzanta ne. Ba za ka iya gane wannan ba sai ka je aikin haji, kaga duk wani kalan ɗan adam ya zo aikin haji. Wannan ya nuna maka shi ma yana ƙarƙashin tafiyar waye? Manzon Allah. Inda yana da wani annabi da ba bai kamata ya amsa kiran manzon Allah, ko ba haka ba? Ka gansu gaba ɗaya yare kala kala, fata kala kala, gashin kai kala kala. Wannan yasa su ma hukumar Saudiya in aka samu irin lauha, wato lafitatul i'lan, abin da ake ce ma signboard ko abin da ake ce ma bana, za a ba da sanarwa na wani abu, sai ga suna yin shi da yarika, major world language, wato yarurrukan duniya wanda aka fi amfani da su. Za ga rubuta da Larabci, a rubuta da Turanci, a rubuta da Faransanci, a rubuta da Japananci, duk yaran da aka san akwai shi a duniya sai ga rubuta. Misali, in ka je Arfa za ga wani katon signboard, a Larabci ana cewa huna bidayatu Arafa, huna bidayatu, daga nan Arfa ta fara. Sai ga an sa Arafat starts here, Arafat starts here. Za gani da Turanci, sai gani an yi da Faransanci, sai gani an yi da Japananci. Da aka je allon ƙarshe za ga sa huna nihayatu Arafa, nan ne Arafa ta ƙare. Da Turanci sai ga sa Arafat ends here. Haka za ga sun sa maka, sai a sa da Faransanci da waye, domin me? Dukkanin yarukan mabiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi annabin aljanu ne da mutane. Wa yusarrafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. In Qur'ani ba nasu ba ne, ina su ina sauraron shi? Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Sun taho, Allah ya ce ya Muhammad, mun turo maka wasu tawagan aljanu, turo su muka yi muka ce su je gare ka, yastami'una alquran, dan su saurari alqur'ani. Falamma hadaruhu, da suka halarto sai junan su suna ce ma juna ansitu, ansitu, kowa ya shiru, kowa ya shiru. Sai aljanu suka yi shiru. Annabi na ta karatun Qur'ani. Falamma qudiya, yana gamawa sun ji sun haddace, wallau, sai suka juya ila qaumihim, zuwa aljanu, jama'an su na aljanu, munzirina, su ma suka zama masu wazi. Suna zuwa cikin wansu aljanu sai suka ce qalu ya qaumana, ya ku mutanen mu, inna sami'na kitaban, mun jiyo wani littafi, unzila min ba'di Musa, da aka saukar bayan tafiyar Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, ayoyin littafin suna gasgata at-tauran Musa, yahdi ila alhaq, littafin na shiryatar da mutane da aljanu zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakka. Ya qaumana, ya ku jama'an mu na aljanu, ajibu da'i Allah, ku amsa da'i, ku amsa kiran mai kiran nan wanda ke kira a zo a bi Allah, ma'ana su amsa ma manzon Allah. Wa aminu bihi, su imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adabin alim. Sai suka ce wa man la yujib mai da'i Allah, duk wanda bai amsa kiran mai kira na Allah ba, falaysa mu'jiz bi mu'jizin fil ard, ba zai gagari Allah ba a bayan kasa, wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma bai da koma bayan Allah a matsayin majibinci gare shi. Ulaika fi dhalalin mubin, wanda ya bauɗe ma Allah shi yake cikin bata mabayyani. Na daga cikin khasa'isin manzon Allah, shi annabin mutane ne kuma shi annabin mene? Aljanu ne. Shi yasa aka ce inna arsal abin nan, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajab yahdi ila ar-rushdi fa amanna. Wani wuri aka ce wala qad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun, su ma za a kawo su a musu hisabi, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yan uwa masu albarka, na daga cikin khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi yake banta da shi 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 kadai. Duk a Qur'ani Ku ji wani abin burgewa. Allah bai taɓa kiran manzon Allah ba da sunan shi. Ya sunan shi? Na ce ya sunan shi? Allah bai taɓa ce masa ya Muhammad ba. Kai Allah ya kai manzon Allah. Daraja ta kai duk Qur'an da ɗari taɓa kiran Allah Muhammad ba. Sai dai ka ji masa ya Rasulullah. Ya ayyuhan nabi. Allah ya Muhammad. Ayyuhan Muhammad. Wa aya ba ya zala da suna. Shi ya sanya da bai suka kiran da suna Musa. La taj'alu du'a rasulikum du'a ba'dikum ba'd. Za ku ce da kuke kiran min ce ya ce mahir sabai ce Muhammad za kaza Muhammad magana la ja'alu kan yake ku ma annabi ka a'idikum ya nashin ku kira sashi tsara da wanda zai ya Muhammad ko jina, amma Muhammad ta takance ya Rasul, ya Khalil, su suka da Muhammad din suka koma ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Khalil Allah. Ba sa kiran shi da sunan shi, domin Allah ma bai taba kiran shi da Muhammad ba, sai dai ya ce masa me? Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik. Haka ne ko? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin. Allah bai taba kiran manzo Allah da sunan shi karara ba. Ƴan uwa, na daga cikin khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi yake banta da shi, an halatta masa da ganima in yayi yaki. Annabawan baya duk wanda ya je yaki ya fafata aka kashe kafirai aka samu dukiya, sai a tara, sai a koma gefe guda a tsaya, sai wuta ta wata kona gaba ɗaya, ba mai tafiya gida sai ta gama babbakewa tsaf. Wanda yasa annabi ya ba mu labari cikin hadisin Imam Muslim ingantacce, wata rana an yi yaki a zamanin wani annabi, sai aka tara ganima, ana jira wuta ta wata kona ta ki zuwa. Annabin ya duba ya duba ya ce akwai matsala cikin kwakwa wanda ya gululi, wani ya ɗauki wani abu, shi yasa wuta bata zo ba. To ya za a gane? Sai annabi ya ce kowane mutum ya zo ya ɗora hannunsa a hannuna. Sai wanda ya zo ya ɗora sai ya wuce, wanda ya ɗora wanda ya wuce, can sai wani ya ɗora sai hannun shi ya makale. Sai annabi ya ce, annabin na zamanin sai ya ce a cikin kabilar ka ne wanda ya ɗauki abin da ya ɗauka yake. Ina kabilar ku? Su fito zalla musulmai kabilar suka fito, ce kowa zai ɗora. Ana ɗora can cap sai hannun wani mutum ya makale. Sai aka ce to kai ya aka yi ne? Sai aka duba jakan shi, sai gashi da wani zinare ya kai kansa, kan mene sa biliyan nawa kenan malami? Zinare ya kai girman kansa. Daga nan aka ɗauko, ana zuwa aka aje da sauran kayan ganima, kawai wuta sai ta zo ta mai ta ƙona. Su ba sa cin ganima, an hana su. Mu ko a namu annabi yake cewa wa uhillat liyal ghanaim, an halatta min da ganima. Shi yasa Allah yake cewa wa alamu annama ghanimtum min shay'in wa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama, har zuwa ƙarshen aya. Yazo maganan fai'u ya ce wa ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya, har zuwa ƙarshe. Almuhim shine mu an halatta mu da annabi ganima da shi da al'ummarsa, amma su al'umman baya ba wanda aka yadda ya ci ganima. Yan wa yana daga cikin khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallama, duk ƙasar duniya masallaci ce, ko ina sallah ta kama musulmi zai yi, ko a gona ko a ina ko a daji ko a hanya ko a titi ko a ina ya sallah abinsa. Su ko al'ummar baya in sallah ta same ka a gona sai ka dawo mihrab, in kai a can ba ta yi ba sai ka dawo masallacin anguwa. In baka da yanzu da mutum zai kama hanya zai yi Kano, su a can shikenan sai sallah ta same shi, ba fa zai ba sai ya dawo masallacin anguwansu a Makera ko a Rigasa. Muku yanzu ta same ka a Kano, a Kano za ka yi. Kaga wannan khasa'is ne. Sannan kuma su ba sa taimama, ba ce su taimama. Mu kuwa ba ruwa sai mu bigi ƙasa sai mu taimama. Yana daga cikin khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallama a nan duniya wanda aka bashi. Yana da khasa'isun fil akhirah, wasu ababe wanda ko a lahira shi kadai yake da shi. Me nace? Shi kadai yake da shi, ba mai shi, duk annaba ba mai shi. Yana daga ciki huwa awwalu man yanshaqqu anhu al-ard, shine farkon mutumin da ƙasa za ta buɗe ya fito, sallallahu alaihi wasallam. In za a yi tashi shi ne farkon mai fitowa. Yace ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard wala fakhr, Ya ce ni ne farkon wannan ƙasa za ta buɗe in fito, ba alfahari nake ba, ba alfahari nake ba. Ya ce ni ne ƙasa ba za ta buɗe mu kowa ba sai ta buɗe mu, ta tsage, manzo Allah ya me ya fito, sannan sauran jama'a su fara mene fitowa. Sannan na daga cikin khasa'is din manzon Allah a kiyama, innahu imamul anbiya wa khatibuhum, shine shugaban annabawa gaba ɗaya. Har annabi Adam babansa, manzo Allah shine shugaban sa a lahira. Duk annabawa sai sun zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin khasa'is ɗinsa, wannan al'ummar tashi da kuke gani, annabi ya ce antum akhirul umam wa antum awwalu man yadkhulul janna. Ku ne ƙarshe a al'ummomi, amma ku ne farkon wanda za su fara shiga mene? Ku duba wata daraja. Annabi Adam ya riga mu zuwa, annabi Nuhu ya zo, Idris ya zo, kowa ya zo, mu ne ƙarshe. Daga kanmu ba za a ƙara yin annabi ba. Ko annabi Isa da zai zo ba a matsayin annabi zai dawo ba, zai zo ne a matsayin rajulun salih, mutumin kirki zai dawo, ba annabi ba. Don zai dawo ne a matsayin annabi, to zai zo da wata shari'a kenan, kuma shari'ar manzo Allah ita ce mai ƙarshe, ba wata shari'a bayan ta. Kun fahimci wannan magana ai? Saboda haka ba annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya ce take shirin tashi kuro. Duk sanda Allah ya ga dama zai iya nada duniya. Allah ka sa mu dace. To lallai mu ne ƙarshen al'umma, kuma mu ne farkon shiga mai aljanna. Kai, yana daga cikin khasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallam shine aktharul anbiya'i tab'an, yafi duk annabawa yawan mabiya. Duk annabawa na manzon Allah sun fi yawa, mutanen annabi mai sun fi yawa. Kuna ji na ai? Sannan kuma wani abin sha'awa, ya ce ni kaɗai ne aka bani wasu mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba a cikinmu. Ya Allah, ina roƙonka ka sa muna ciki. Amma fa 70,000 aka ce, ba fa yawa, ba yawa. Abin yana da wahalar sha'ani. 70,000 ba Najeriya kaɗai za a ɗiba ba, ba a Nijar ba, ba a Togo ba, ba a Ghana ba, ga Saudiya, ga Kuwait, ga Dubai, ga United Arab Emirates, ga Turkey jama'a, ga India, ga Pakistan, Malaminu, ga Iraki, ga Bahrain, ga Oman, jama'a, ga Rasha, ga Tajikistan, Uzbekistan, Ukraine, ba ba haka ba, ga sunan da a ciki ba za a tsince 70,000. Kuma 70,000 ba a wannan zamanin ba kawai, tun daga farkon al'umma manzo Allah har zuwa me ƙarshe. Ni abin da nake tsoro ma, kada ya zama duk bayan shekara 1000 ne za a dinga cire mutum ɗaya. Eh, ai screening din ba ƙarami ba ne. Ya Allah ka samu dace. 70,000 da sun zo, Allah zai ce ina 70,000 ɗin nan, ga sunan. Kawai sai ya ce Jibril, raka su. Allah su ba bincike, ai ba bincike. Su wannan na ba su automatic ticket, su ce kawai. Ba za ka gane amfanin automatic ticket ba sai ka je taron da aka san ka. An taɓa yin wani taro a wani wuri, taro mai girma, mai girman gaske jama'a, ya wuce saninka. Da Allah zai sa kana wurin da za ka fi gaskata abin da zan gaya ma. Sai ya zama ni ba a bani ticket ba, amma wani daga cikin masu halartar taron, manyan mutane, ya kira ni a waya ya ce yana so ya ganna a taron. Sai na ce mishi ba na zuwa taron da zan wulaƙanta, don ba zan je ba in zo gate a tsare na a ce mai ina tikitin shiganka. Na ce ban ga dalili ba, ba aljanna za a raba ba, saboda haka bani zama na a gida. Ya ce ka zo abinka. Bawan Allah na ashe ya riga ya zo ya samu mutanen da ke duba attendance, ya riga ya ba da sunana da babban biro, an rubuta shi ƙatoto cikakke, kuma ya ba su kamanni, kuma ya ɗauki hoto hoto ya samu wani a waya, shi kuma wanda ya saving a sama, ya ce kawai kaga wannan kamannin shi ne. Ba can na zo na taho ban da mota, ɗan kabu kabu ya sauke ni. Da malami ne a civic zashi. An gane ai. Na taho, abinda zai baka mamaki, da daɗi a ce an san ka ka zo taro. Ban yoge, ban iso inda ƙofar take ba, daga nesa na ga wasu mutum biyu sun taho. Ina gani suna murmushi, sai na ce to wayannan ko nuri za su je, ni ko su nake son tambaya in ce musu da Allah wani ya zo yana nan a nan. Ana zuwa kawai na ce musu assalamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam. Kawai sai wani riƙe hannuna ya ce mu je. Na ce ban gane mu je bai ce ai tun kafin ka zo an ba mu sunanka, so an ce in ka zo kawai kai ka zauna. Ina zuwa ina tunanin zan zauna a cikin mene ya ayyuhan nas, an gane ya sai aka kai ni babban kujera. Wannan mala'ul lazina amanu. An gane ai. To ba za ka gane haka ba. Yanzu wannan 70,000 na filin kiyama jama'a, filin kiyama a ce 70,000 ku zo ku ce ba hisabi ba ba azaba. Wata rana annabi ya faɗi wannan a cikin sahabbai, ko wani sahabi sunan shi Ukasha, Sai ya ce, Rasulullahi, udu Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah in samu kaina cikin 70,000 nan. Sai Annabi ya ce, anta minhum, kana cikin su. Can wani sahabi sai ya miƙe ya ce, ni ma sani ciki. Sai ya ce, sabaka ka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka, Allah ya ce baka cikin listin, za dai ka shigo wani listin daban. Amma wannan 70,000 ɗin na daban ne, wasu special figures ne, na daban ne waɗannan mutane. Jama'a, yana daga cikin khasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, Annabi daga cikin khasa'is ɗinsa shine mutum na farko da zai fara zuwa ƙofar aljanna ya kwankwasa ya ce a buɗe. Duk annabawa ba mai zuwa sai shi, shine farko. Allah ya bashi wannan, shi zai fara kwankwasa ƙofar aljanna sannan Ridwan ya buɗe. Hadisi ingantacce, ati babal jannati yawmal qiyama, zan zo ƙofar aljanna gobe kiyama, fa astaftihu, sai in nemi a buɗe. Fa yaqulu al khazin, sai mai gadi ya ce, man antu, waye kai? Fa aqulu Muhammad, sai in ce Muhammad ne. Fa yaqul, sai mai gadin ya ce, bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, dama kai aka ce in fara buɗe mawa, kan buɗe ma kowa in ba kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awwalu man yu'ta kitabuhu bi yaminihi fa huwa Umar. Mutum na farko da za a fara ba littafi a hannun dama shine Sayyidina Umar. Da Annabi ya faɗi wannan magana a cikin sahabbai, sahabbai suka ce, Rasulullahi, wa yana Abubakar hina idin? To Abubakar me labarin sa shi kuma? Sai ya ce, ai matsayi ya fi matsayi, ai shi Abubakar ya wuce a bashi littafi a hannu, ya fi ƙarfin littafi. Matsayin Abubakar ya wuce littafi. Mala'ikan da zai miƙo ma Abubakar ma littafi zai ji kunya. Abubakar ya kai inda ya kai, imanin ya wuce sanin ke ruwa, matsayin ya wuce sanin ke ruwa. Annabi ya taɓa cewa, law kana ba'di nabiyyan lakana Abubakar. Yace da akwai sauran annabtaka a bayana sai Abubakar ya zama annabi wallahi. A imanin ya kai. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda yake zaɓin manzo. Ba kowane mutum ake cewa ya zama mai manzo ba. Ƴan uwa masu albarka, suka ce idan Abubakar? Ya ce Abubakar yana nan a bakin kofan aljanna. A lokacin da aka ba Umar littafi a hannun mai Abubakar yana kofan aljanna. Me yasa bai shiga ba? Yana jiran manzo Allah ya zo ya kwankwasa, yana shiga sai ya bi shi. Matsayi, daraja, wallahi Allah baya alƙawari ya saba. Ƴar uwa mai albarka, mu ƙaunaci junanmu saboda Allah. Mu zama irin wannan haɗuwar da muke a nan da makarantu ta zama muna yin shi ne domin mu ƙarfafi juna wajen bin Allah. Saboda na rantse muku da Allah, ba mu da rabo in ba mu je wurin Allah a matsayin mutanensa ba. In muka sake muka gama cin ni'imar Allah a duniya, muka je wurin Allah ta'ala ba mai abin da yake so ba, na rantse da Allah ba wanda zai fi mu yin asara. Ba wanda zai fi mu yin asara. Mu daure, mu cije, mu yaƙi zuciya. Daurewa ake yi. Ita zuciya ba ta so a bi Allah. A nuna mata bata isa ba sai ta bi Allah. Bata isa ba ne kawai ka nuna ma zuciyan ke ni ke da ke wallahi baki isa ba sai kin bi Allah. An kira sallah tana nema ta sama kasala, ka ce ke miskila munafuka, tashi mu tafi mu je ayi sallah. Haka zaki ce mata. An ce magabata abin zai baka sha'awa. A ɗaki ba sai dai a ji magabata na surutu shi kadai. Ana lekowa sai a ce kai dawa, sai ce wannan zuciyar ne take nema ta hallaka ni, shine nake ga mu tabbata isa ba. Ka ji mutum na magana shi shi kadai, shi kadai. Dan Allah a cikin mu wa yake yin wannan? A ji ka kai kadai kana magana da zuciyarka kana baki isa ba wallahi, ke din banza, sai dai ki mutu. A magabata ne ba aka samu, a magabata wani ya daga kai a bene na makoci, bai sani ba, daga kai yayi kawai sai ya hango ƙaurin matan makocin, ƙauri nan shara ba nan wurin ya hango, sai ya saukar da kai ƙasa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu zuciyata ke kika sa ido ya kallo abin da bai halatta gare shi ba? Ya ce to idan sai na masa gwalagwalan da in aka ce ya ƙara kallon ba zai ƙara ba. Yana shiga ya samu allura cak cak ya soke idan. Aka zo ya ce ai bana gani. Me bari? Ya ce na tsiya yadda idan. Ce kai ƙara jawo mun matsala a wurin Allah. Irin wannan imani na za mu samu shi? Akwai daga cikin magabata da ya rasa sallah jami'i, sallah farilla a jami'i. Kusan me yayi? Sallar isha ne ba kawai bai samu a jami'i ba, yayi kuka. Bayan ya gama kuka kai yayi ciwo, ya ladabtar da kanshi, bai ci abincin dare ba, tun da ya alwala ya shiga ya haukan da duma, sai da ya ji ladan yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kira sallah me ya dinga sallah yana kuka, yana karatun Qur'ani, yana istighfari. Kuma bayan an kira sallan ya ce Allah na san baka karɓa ba.
Ba ku ji ba ba? Allah, ni na san duk sallolin da na yi, Allah baka karɓa ba. Allah, na san baka karɓa ba. In ke ce raka'a biyu zaki ki dinga cewa Allah ya karɓa. Ya kwana yana sallah yana ya Allah na san baka karɓa ba. Yayi ta kuka, makota suka ji shi. Aka zo aka same shi, wana ya ce ku banni kawai, wannan matsalar ni da Allah ne. Ni da Allah ne kawai. Allah ka shirye da mu. Ƴan uwa masu albarka, kowa ya samu wata kwana ya riƙe ya bi Allah. In zikirin Allah za ki riƙe, ki riƙe, Allah yana so. In sadaka za ki riƙe, ki riƙe, Allah yana so. In nafilfili za ki riƙe, ki riƙe, Allah na so. Tarbiyyar yaran ki da kyautata ma mai gida, ki riƙe, Allah na so. Me kika zo yi da wuce ki aikin da zai kai ki aljanna? Me kika zo yi? Karatun Qur'ani za ka riƙe, ka riƙe, Allah na so. Koyarwa za ka riƙe, kana yin shi don Allah, kana karantar da yayan al'umma don a samu kyawun tarbiyya cikin al'umma, ka riƙe kai don Allah, Allah yana so. Karka yadda ka je wurin Allah a ce nuna wani aiki guda ɗaya da kake gani zai tseratar da kai, ka ce Allah ni ban san ko me ba. Wata rana Sheikh Salih Al-Uthaymeen yana faɗi a wata magana tashi da yayi, ya ce lokacin da malamin sa Malam Nasiru Sa'adi mai tafsirin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya rasu, Uthaymin ya ce na gan shi a mafarki. Sai na ce akar maka ba ka rasu ba, ya kuma na ganka? Sai ce na rasu mana. To nan ina kake? Yace na ƙarƙashin wata bishiya ne mai kyau, mai daɗi, mai sanyi. A ina? Yace a aljanna ne. Sai ce malam, don Allah malam, me kake aljanna? Sai ya shiru. Sai ce sallah? Sai ce malam, azumi? Sai ce malam, sadar da zumunci? Yana so ya gaya mishi wani abu ɗaya da shi zai riƙe. Ta abin da ya sai ce a'a. Sai ce to malam me? Sai ce Allah ya ce ya kai ni aljanna ne bi husnil khuluq, saboda kyakkyawan mene? Ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a, girmama na sama, tausaya mawa na ƙasa, haƙuri da juriya, kau da kai da afuwa da yafiya, jinaji, ka ji kaman baka ji ba, ka gani kaman baka gani ba, ka rayu da kowa kana ba kowa haƙƙinsa. Wannan shine matsalar mu. Ba dai sallah ba, ba dai azumi ba, ba dai kiyamul laili ba, ba dai karatun Qur'ani ba, halayen mu Allah ya kyauta. Halayen mu Allah ya kyauta. Yanzu akwai mijin da matar shi da zai rasu, matar shi ba za ta yabe shi ba. Akwai matar da za ta rasu, da za ta rasu yanzu mijinta ba zai yabe ta ba. So da ana dai zaman ne kawai na haƙuri, sai wanda Allah ta'ala ya marama ya tausaya ma. Dubi maƙwabtaka, dubi yan uwantaka. Kuma muna da matsala. Daga cikin khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan uwa, an ba shi abin da ake ce ceto na gaba ɗaya. Kiyama za ta daidai a tsaye, a tsaye, Allah bai ce ma kowa komai ba. Al'umma za su tashi cikin dandazo su ce mu tafi ga Adamu alaihi salam, shine Abul Bashar. Hadisi Imam al-Bukhari, mu roki Adamu ya nema mana Allah ya gaya ma kowa matsayinsa. Adamu zai ce ba zan iya ba. Ce me yasa? Yace ni ma ina da laifi, ai na ci itace kuma an hana ni ci. To kana gani mu je gawa kai ne fa baban mu? Yace ku je ga Nuh, awwalur rusul. Sai a dawo ga annabi Nuh. Annabi Nuhu, ka roki Allah ya gaya ma kowa matsayinsa, tsayi wannan ta yi mana tsawo, mun rasa yadda za mu yi, mun gaji, abin yayi yawa, ba ce mu kowa komai ba, an yi shiru. La ilaha illallah. Nuhu zai ce ba zan iya ba, ni ne addu'a aka halaka duniya, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ina za mu? Ce ku tafi zuwa ga Annabi Ibrahim. A je zuwa ga Annabi Ibrahim, ya ce wai ai ba zai yi ba, hada ido da Allah ba zai yi mun ba. Me yasa? Ya ce na yi ƙarya, sannan nake so in sare gunki, na ce sannan na sare gunki aka ce wa ya sare, na ce a tambayiwa babban su. Man fa'ala hada bi alihatina Ibrahim? Zuwa ce ya ce a'a, bal fa'alahu kabiruhum hada fas'aluhum in kanu yantiqun. Babban su ne ya sare su dan baya so a dinga bauta musu tare. Kuma za a je idi na kafirci, ni kuma ina so in tsaya in sare gunki, na yi ƙarya na ce inni saqim, ban da lafiya, alhali lafiya ta lau. Yace kuma na yi ne na yi nasara abin da nake so in yi, amma ina tsoron je gaban Allah da wannan maganar da ne. To ina za mu Ibrahim in ba wurin ka bai? Yace ku je wurin Musa. Ana zuwa wurin Musa, ya ce ta kar ku manta Allah bai so a kashe rai, ni kuma na je raba fada, wani yayi taurin kai na mai dundu, fa wakazahu Musa faqada alai. Ina zan je wurin Allah in ce ma Allah ta'ala kaza? A ce a je wurin Annabi Isa. Sai a zo wurin Annabi Isa. Annabi Isa alayhi salam zai ce ba zai yiwu ba. Imam Bukhari ya ce walam yadhkur dhanban, shi bai faɗi wani laifi ba. Shi bai faɗi mene? Ma'ana irin laifukan su shi bai ce komai ba, saboda shi bautar da aka yi masa an yi ne bayan baya nan.
Ku fahimce ni, su ko abubuwan da ya faru ya faru ne suna nan. Shi ko ya faru ne baya nan. So shi bai ambaci laifi ba. To daga nan sai ya ce ba zan iya ba, ku tafi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka gaya ma Allah ya taimake mu, a gaya ma kowa matsayinsa. Sai ya ce ana laha, ana laha, dama muƙami na ne. Duk inda za a je a dawo, wuri na za a dawo. Daga nan zai je gaban al'arshi ya faɗi ya sujuda. Sai Allah ya sa wasu mala'iku su kama damatsan Annabi dantse su ɗaga shi. Sai Allah ya ce ya Muhammad, sal tu'ta washfa tushaffa. Ya Muhammad, roƙi abin da kake so mu baka, duk wanda kake so a ceta a yau, yau sai an cece shi. Yace ya Allah ta'ala, al'umma ta gaji da tsayuwa, Allah ya gaya ma kowa matsayinsa. Daga nan ne wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Allah zai ce ma wasu mala'iku guda takwas, ku ɗauko al'arshi na. Allah na kai za a ɗauko al'arshi zuwa aje, daga nan za a fara zuba hisabi. Daga sabo zuwa 12 na rana an gama. Ce sa aka ce inna Allah sari'ul hisab. Kun gane ai, alƙali sai ya tasa shari'a, ya tasa shari'a, shekara 100 ma ba a gama ba. Allah duk duniya zai mata shari'a daga sabo zuwa 12 na rana. An gama, kowa ya gane matsayin shi. An sallami kowa, dan aljanna ya tafi, dan wuta ya tafi, Allah ka tsare mu. Wannan yana daga cikin matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin matsayin al-Isra wal Mi'raj. Ba taɓa ɗaukan wani annabi daga wa ƙasa a kai shi mai sama ya je ya gana da Allah ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa masu albarka, wannan yana daga ciki, ba shi kadai ba ne. Akwai sauran khasa'is sun fi 50, in za mu ci gaba da karanta su darajar ta kai. Irin wannan na buƙatar wata muhadara ne mai zaman wa kanta, ka gane khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam, darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wannan ba, al'umman manzon Allah ma tana da khasa'is, darajar da ita kaɗai take da shi, sauran al'ummu ba su da shi, kuma ya fi 40. Kai sayyidatuna Aisha tana da khasa'is guda 40 wanda ba matar da take da su. Aisha ita kadai tana da wasu abu 40 ita kadai, ba wata matan manzala da take da ƙwaya ɗaya a cikin 40. Saboda din mai suna Aisha ya kamata ta yi murna. Daraja 40 Aisha kadai take da su. An gaya muku ƙwaya uku? A ranar girkinta Annabi ya rasu. A cikin ɗakinta aka zarawa. A cikin ɗakinta aka binne shi. Abu na ƙarshe da ya haɗiye miyanta ne. Abu nawa? Abu huɗu. Ba ku ji ba? A ranar girkinta ya rasu. A ɗakinta ya rasu. Ɗakinta aka binne shi. Miyanta shine ƙarshen abin da ya haɗiye. Ta ina? Asuwaki ne ya gani a hannun ɗan uwanta, sai yana kallo lokacin baya magana, ƙarshe-ƙarshen rasuwa, sai ta gane yana so ne. Take nan sai ta karɓa a hannun ɗan uwan. Ɗan uwan yana tauna nan ne, ita Aisha sai ta ɗauka ta tauna nan wurin. Bata sa bakinta inda ɗan uwan ya sa ba, sai ta sa a nan ƙarshe. Sai da ta mai da shi ya laushi akwai miyau, sai ta sa ma Annabi a baki, ta san yana so. Ya dinga tsotsewa, ya dinga bai da ƙarfin da zai haka, amma ya ta tsotsewa, ya ta tsotsewa. Me ya tsotse? Ai miyanta ne ya jika shi, kuma miyanta shine ƙarshen abin da me ya haɗi. Khasa'is ne na Sayyidatuna Aisha. Shi yasa wanda kaji bai san Aisha ba ko yana aibanta Aisha, bai san ta ba. Wanda ya san Aisha ta fi uwarsa, ta fi wa ubansa. Maman babansa ne, maman kakansa ne. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu mene ummahatuhum. Ko da yake a wannan shekaran ba mu taɓa wannan ɓangaren ba, za mu samu wata gaba dole sai mun taɓo don ba ma kyalewa. In shekara ta zo sai mun taɓo inda za mu tabbatar da su waye sahabbai, sannan meye matsayin masu me zagin su. Ai ba ma ɗaga kafa, dole ne sai mun yi magana. Gaba tana nan tana zuwa, za ta zo. Ba ma yi ba tsari, sai tsarin ya zo za ka ji gabar ta zo da kanta, za ta zo gaban. Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu albarka, muna nan a cikin ayar da mala ya karanta a jiya wanda ba mu kare ba, saura kaɗan. Malam, bari mu kare sai a karanta ta gaba. Mala yake cewa qad alimna ma faradna alaihim. Kai manzon Allah, mun san dokar da muka dora ka akan ta game da aure, su ma musulmai da sahabbai mun san dokar da muka farlanta musu akan aure. Ai almu'minina, wato mu'minai, fi azwajihim, game da matayensu, min al-ahkami, na hukunce hukunce, bi Allah yazidu, cewa ba mu yadda ba wani mabiyinka ya ƙara aure ala arba'i niswa, sama da mace nawa? Hudu. Ƙa'ida, ko da yana aure da sama da huɗu kafin ya musulunta, in ya musulunta dole ya saki saura ya bar guda nawa? Guda huɗu. Wala ya tazawwaju, sannan al'umma ka ba mu yadda su yi aure ba face illa bi waliyin, a samo waliyi, wa shuhudin, a samo wa shaidu, wa maharin, kuma a kawo mene? Sadaki. A kawo sadaki, la bi lafzi hiba, ba tare da lafazin mene? Kyauta ba. Ba a yadda ba a yi aure tsakanin wani da wata da lafazin kyauta. Manzo Allah kadai aka yadda da wannan. Kamun wayata ko wani abu da zai.
Wannan sai ya tuna min wata gaba. Yau da asubahi, ko in ce da safe, na ga wani text a wayata wanda wani yake yin tambaya. Don ku gane al'umma fa akwai sauranta har yanzu. Bari ku ji tambayan ƙarƙashin wannan gaban. Tambaya yake yi. Yana cewa, yawwa, bari ku ji tambayan. Ya ce, "Salam malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam, tambaya ce da ni. Malam, ni da budurwata ne muke son junanmu, so na gaskiya, amma son ya kai in ba aure muka yi ba soyayyar ba ta da amfani. Hakan ya sa muka yanke hukuncin ɗaurawa kanmu aure." Muka yanke hukuncin mene? Ɗaurawa kanmu aure. Malam Aminu, kana ji? Malam Muktar, kana ji? Za su ɗaura ma kansu aure. Ni da ita. Na kira abokaina su uku. Kuna ji na ai? A cikin abokan muka zaɓi ɗaya ya zama waliyinta, ni ma na zaɓi ɗaya ya zama wakilina. An ji ai? Ɗaya waliyinta, ɗaya wakilin, ɗaya liman kenan mai ɗaura aure. Na gode. Allah ya ji ƙarshe ɗanu. A cikin abokan nawa da na kira, aka yi siga. Kusa mai siga? Na baka, ka karɓa. Na gode manya. Na ɗaurin aure kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Na biya sadaki naira 50,000, ƙarfin hali. Amma sadakin ba na ƙadan ba, ajalan. Wato sai nan gaba za a bayar. Malam, shine nake so na ji, wannan aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Na gode, Allah ya ba da ikon amsawa. Ni kuma na ce masa, wannan aure bai ɗauru ba, domin an baro ginshiki mafi girma, shine waliyi, wanda dole ya fito daga ɓangarenta, babanta ko wani wanda babanta ya wakiltar. Kun fahimci Hausa? An bar babban ginshiki, shine wane? Waliyi. Can ba sun ce akwai waliyi ba? To ai ka'ida waliyi ya zama babanta ko wanda babanta ya wakiltar. To shi abokin babanta ne ya wakiltar da shi? Bai babbe. Wannan aure ɓatacce ne, a yi ƙoƙari a bi hanyar da ta dace. Na gode. Sai na tura masa. Me yasa na ce ku kawo in karanta? Dalili, yanzu yanzu muka karanta da ku cewa Allah ya ce in dai kai mabiyin manzon Allah ne, la yatazawwaju illa bi waliyyin. Kada a sake a aure face sai da wane? Wali. Wa shuhudin, a nemi shaidu, wa maharin, a kawo sadaki. La bi lafzi hiba, ba da lafazin kyauta ba. Annabi ne kadai yake auren mace da lafazin ta ce na kyautar da kaina. Wa ma malakat aymanuhum, haka kuma abin da hannayensu ya mallaka na bayi, min al'ima wa ghairihi, da wasu su, bi an takuna al'ama, ya zama ita baiwar, mimman tahillu li malikiha, ta zama baiwa ce da ta halatta ga wanda ya mallake ta, kal kitabiyya, kamar a ce ba kitabiya ce, bi khilafil majusiyya, sabanin mai bautar wuta, wal wathaniya, sabanin mai bautan gumaka. Sannan ita ma baiwan ba daga ya same ta a yaki kawai sai ya zo ya mai da ita mata ba. A in ya kamo ta sai an yi jinkiri, wa an tastabri'a, sai ta yi istibra'i, ta tsarkake mahaifanta, kada ya zama inda take a da kila akwai ajiya, to sai ta tsaftace mahaifa babu ajiya, qabla alwat'i, kafin shi mijin ya ce zai biya buƙata da ita. Likaila, Allah ya ce mun yi wannan ne muta'alliqun bi muqaddar, ay bayyana laka ya Rasulullah, mun maka bayani, walahum, da kuma al'ummaka, hadhihi al-ahkam, irin wayannan hukunce hukunce, bil wuduh, qarara, wa mayyazna, kuma mun tantance, ma huwa khasun laka, abin da yake keɓantacce gare ka, wa ma huwa amul lil umma, da abin da yake gamamme ga al'ummaka, likai la yakuna alayka haraj, domin kada ya zamo ka fuskanci wani kuntatuwa, diq, wani kunci, khawfa an yazunnu minka, gudun kada su al'ummaka su yi maka tsammanin mukhalafata shar'i, a kai ka je ka auri sama da huɗu, mu ka ce mana mai huɗu, sai su ce kai kuma ka saba ma shari'a, alladhi ji'ta bihi, wanda ka zo da shi. A'a, kai Allah ya baka daman yin haka, su ko bai ba su me daman yin haka ba. Kaga babu mai zuwa ya zarge ka, domin tsari ne daga wa? Daga Allah. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya kasance mai gafara, Fima ya'siru taharruzu an, cikin abin da ke da wahala a iya kubuce masa, to in ya faru ba an so ba, Allah ya yafe. Rahiman, Allah mai jin kai ne, bikum, gare ku, bi bayani hadhihi al-ahkami lakum, ta hanyar bayanin wayannan hukunce hukunce gare ku. Ɗan uwa masu albarka, idan muka tarkata muka dubi irin wannan khasa'is da Allah ya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ke nuna mana doran ƙasa ba ta taɓa ganin mutum mai daraja irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴar uwa, da ni da ke da mu baki ɗaya, mu gode ma Allah da wannan gagarumin ni'ima. Samun kanmu a cikin mabiya manzon Allah ni'ima ce babba, ni'ima ce babba. Kun ga wannan al'umman ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma samun saukin bautan Allah. Ku duba tun ta fuskar shekarunmu ma, a baya mutum yakan shekara 1000 yana bauta ma Allah bai mutu ba. Yanzu irin su Baba Asiya, irin su Gwaggon Sule, irin su masu shekarun nan da yawa, har sun fara gajiya da duniya. So da shekarun sun musu ne, sun musu nisa, fara gajiya. An gane ai, ka shekara 1000 kana bautan Allah, ya sai abin da Allah yi. Sallah kullum har shekara 1000, azumi shekara 1000, kiyamul laili shekara 1000, tarawihi shekara 1000, hai, za a jigatu fa. Amma ka duba mu, sai aka takaita mana shekara 60, shekara 50, shekara 70, shekara 80, shikenan sai a kwashe shi aje akai. Sannan kuma mu ladan aikin mu yafi kuma nasu. Sannan da Allah na son mu fiye da su kuma, sai ba mu wani dare ɗaya a shekara, shine Lailatul Qadr. Yace duk wanda ya bauta a ciki, daidai da ladan bautansa, daidai da ladan bautan shekara 1000 a wata 1000 na wani al'ummun baya. Shine Lailatul Qadri. Bi ma'ana Lailatul Qadri al-ibadatu fiha khairun min al-ibada fi alf shahrin. Daren Lailatul Qadri, bauta a cikinta ya fi kai bauta a wata 1000 kafin zuwan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka samu mutumin da ya shekara 50 ya mutu al'umman zalla, gobe kiyama in aka nuna maka aikinsa ya ɗara na wanda ya shekara 1000 al'ummun baya. Za a gano wanda ya zo 1000 bai wuce gwangwanin bambita ba, shi ko na shi ya kai drum, drum irin drum da ka sani, bambu bambu. So da Allah na san mu, yana san mu. In kana kallon yadda aka yi mana saukin abubuwa suna da yawa. Ku duba al'ummar baya, zunubi ɗaya zai sa a halakar da gari ɗaya. An halakar da mutanen Annabi Shu'aib saboda tauye mudu, wala tanqusul mikyala me wal mizan. An halakar da mutanen Annabi Saleh saboda kawai sun kashe taguwar Allah. Mu yanzu reno ake kashewa. Taguwa tana sallah, tana azumi, tana zakka, tana zuwa aikin haji. Masu sallah nawa ake kashewa? Ɗazu da safe na yi wata bakuwa da ta zo gidana, cikin wayanda aka koro su daga Niger, ma'ana bala'i ya koro su daga Niger, daga yankin Kuci a Niger, wajen kusa da Sarkin Fawa ake cewa ko menene. An ta daga garinsu, ta dawo can aka ce ya daidaita, tana komawa da kwana 2 aka rata da gari. Mijinta sai da ta yi sati 2 bata ji shi ba, bai ji ta ba, sai da yake bai, kowa ya watse, kowa ta ran shi yake. Kuna fahimtar maganar nan kuwa? Rai nawa ake kashewa? Rai nawa? Taguwa aka kashe ba aka tada gari. Mu yanzu rai nawa ake kashewa? Allah ta'ala ya daga kafa yayi haƙuri. Luwaɗi kadai an halaka wasu mutane, azabar da ba taɓa yin irinta ba. A ɗauki gari tun daga ƙasa, ai da aka yi shi sama, Ibnu Abbas ya ce hatta sami'u tasbihal mala'ikatu fi sama, har sai da ya zama mutanen Annabi Lut suna jiyo tasbihin mala'iku a ina? A sama ta ɗaya. Sannan aka yi musu juyin waina, inda mai waina ke sa abin suya ta haka ta juya, haka aka yi musu. Mu yanzu ana luwaɗi, ana zina, ana maɗugo, ana har a watan Ramadan, har a watan Ramadan, saboda tsabar rashin tsoron Allah. Amma Allah ya ɗaga mana kafa. Ran da aka nuna wani mutum, shi ba abin da ya fi burge shi irin makogoron ɗan adam. Aka ce mai ka fi so a cikin ɗan adam? Ya ce makogoro. Ka ji maye ko? Makogoro. Haka aka nuna wani ga tukunyar shi a hannu, da ƙafafuwa da hannaye da cinya da waye duk ya farfesa abin shi zai fara sha. Mutum Duk al'ummun baya ba a ce mana suna yankan kai ba. Ni dai ban karanta na gani ba, kuma ke ma ban taɓa ji wani malami ya gaya miki ba a ce akwai wata al'umma mai yankan kai. Mu yanzu ba yankan kai ba, ba abin da ba a yankawa. Akwai wanda shi ɓangaren kai yake, ƙwaƙwalwa kawai yake sha. Kuna ji na? Akwai wanda kayan ciki ake tatse mai a mai farfesu ya shanye. Akwai wanda naman cinya yake so. Akwai wanda naman mazaunai yake so. Akwai wanda mama na mace kawai ake ɗaukowa ya yanka mai a soya mai, ya sa shayin shi mai kauri yana ci yana sha. Akwai inda ya fi so, ya fi daɗi. Akwai wanda ƙashin ƙwauri yake so. Ta wannan tashi hankali da mai ya kama. Amma duk Allah ya ƙyale mu, tun ya daga mana gaba, saboda yana sa dai ko za mu tuba, yana sa dai ko za mu tuba. Me yake ce mana? Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. A shirye nake in yi gafara liman taba, ga duk wanda ya me ya tuba, wa amana ya me ya imani, wa amila salihan ya biyo baya da ayyuka na gari, thumma ihtada ya me ya shirya. In ka tuba Allah yana shirye da yafe maka. In ko ka mutu akan haka to sai abin da Allah ya yi. In wa masu albarka, ire-iren wayannan bayanai ababe ne da ya kamata mu ɗauke su zama mana izna. In muka kalli rayuwa ka cokal, babu abin da ya fi burgewa a rayuwa irin bin Allah. Bin Allah. Idan kana saɓan Allah, kai da kanka zuciyarka ba ta da kwanciyar hankali. A je a tambayi mai zina, a ce mata tana da kwanciyar hankali, za ce wala ba ta da kwanciyar hankali, kawai tana yi ne. Ku tambayi barawo, ku tambayi barawo, ba yana yi ba ne cikin kwanciyar mai hankali. Babu abin da za ka yi ka samu kwanciyar hankali irin bautan Allah. Bauta ma Allah abinka, kai sallah, kai azumi, ka karanta Qur'ani, ka roki Allah, ka nuna ma Allah kasawarka, ka nuna ma Allah gajiyawarka, ka nuna ma Allah shine jagorarka, shine majibincin lamarinka. Ƴan uwa, in za mu bi Allah, duk abin da muke so za mu samu. Abin da ke sa wani lokaci Allah ya hana mana abin da muke nema shine mun saba mai. Hadisi ya tabbata, al-Imam Ibn al-Qayyim a littafinsa Ad-Da'u wad-Dawa yana cewa Annabi sallallahu alaihi yana cewa innal abda la yuhramu rizq bi dhanbin yusibuhu. Allah yakan haramta ma bawa arziki in yana aikata sabo. Duk mai aikata sabo to sun riga sun shirya faɗa da Allah. In bai hakali ba, ya riga ya siyo maka shi rigar talauci. Za ka yi mamaki ka ga wani yana cikin rufin asiri kullum. Ba nawa ba ne, ya daina saba ma Allah ne. Kuma da yayi bisa kuskure zai kuka ya koma ga Allah ya nemi gafara, ya maye gurbi mai kyau na aiki mai kyau da wannan mummunan. Annabi ya ce wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, kuma ya ce innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, mu kusanci Allah ta hanyar ambaton Allah, mu kusanci Allah ta hanyar yawan bauta ma Allah da jin tsoron Allah da gyara alaƙoƙin da ke tsakaninmu, da yawan neman gafara idan mun yi laifi, da yawan bautan Allah ta'ala, da muhasaba, binciken me muke aikatawa, domin mu samu mu dace da biyowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bakin ciki a samu a cikin al'ummarsa wanda ba zai je aljanna ba. An ce gobe kiyama manzon Allah zai taho, sai ga mala'iku suna kora wasu mutane daga haud, shine tafkinta, tafkin da Allah ya bashi za a sha, saboda ana cikin kishi mai tsanani. Sai ga mala'iku suna koran wasu mutane. Sai annabi ya taho da sauri yana cewa mala'iku, ummati ummati, al'umma ta ce yake koran su. Sai mala'iku su ce, ya rasulullah, qad ghayyaru wa baddalu ba'dak, ai bayan ka tafi sun canza addini, abin da suka yi ba abin da ka bar su akai ba ne, shi yasa ake musu azaba. Take na annabi zai ce fasuhqan fasuhqan, ni ma bana buƙatar ganin su, Allah ya nesanta su da ni, Allah ya nesanta su da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan a duniya, amma a lahira zai ce Allah ya nesanta shi da wasu mutane, saboda me? Sun saba ba su daidai ba. Ɗan uwa masu albarka, an ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da sahabbai, sai yake ce musu wadittu wadittu anni law ra'aitu ikhwani, ya ce na so ina ma in ga ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, alasna ikhwanuk, ashe ba mu ba ne ƴan uwanka ya manzo Allah? Alasna ikhwanaka ya rasulullah, ba mu ba ne ƴan uwanka, kace ka so ka ga ƴan uwanka kuma ga muna tare da kai. Sai ya ce antum ashabi, ku sahabbaina ne, ku ba ƴan uwana ba ne. Sai ya ce bal ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, ya ce ƴan uwana su ne wanda ba su riga sun zo ba, nan gaba za su zo, ba su zo ba, nan gaba za su zo. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, za ka gane su, ka ce ba su zo ba, nan gaba za su zo. Sai ya ce ara'aytum, me kuke gani? Da ce ɗayan ku yana da farin doki, sai ya je ya shiga cikin garken baƙaƙen dawakai.
Idan ya tashi neman dokin shi zai gane? Zai wahala da shi wajen ganewa? Ko kuma idan yana da bakin doki sai je ya shiga garken wa fararen dawakai, in ya shiga zai wahalan ganewa? Sai ya ce to haka gobe kiyama zan iya gano wa'annan a cikin taron kiyama. Sai Rasulullah ya ce, Rasulullah, da me alamar? Sai ya ce fuskar su tana haske, hannayensu na haske saboda gurabun alwala da sallah. To ke da baki a sallah ya zaki? Gawayi zaki zama, ba za a gano ki ba. Wallahi ba za a gano ki. Annabi zai lalube ki, lalube ki, ba zai gano ki. Kina kiran suna, ni ne wance yar wane ya manzon Allah, ce ban san ki ba ai, ban ga kamannin ki ba. Wannan alaman ta fuska shi yasa annabi sai ke cewa inna ummati yud'ana yawmal qiyamati, wata ruwaya inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu. Annabi ya ce gobe kiyama al'umma ta za ta zo ghurran, fuskar ta tana haske, muhajjalin, gabobin su na alwala yana haske, min athari alwudu, na gabobin mene alwala, na gurabin alwala. Sai Abu Hurairah ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Wanda yake da daman ya tsawaita to ya tsawaita dan ya zama ko ina ya zama da haske. Almuhim, wannan duk wani abu ne da Allah ta'ala ya ba mu na albarka don ana son mu fiye da sauran al'ummu. Mu tsara wannan matsayin. Karka yadda mai son ka kai masa abin da kuma gobe zai zo ya zama baya son ka. In ka sake ana son ka kai abin da ba zo a sauka ba gobe, to shikenan ka ja mu kanka matsala. Yan uwa masu albarka, wayannan karatuttuka a kullun nakan faɗi, mi ƙoƙari su zama hujja a gare mu ba hujja akan mu. Kar mu tare kawai cai mun zo tafsiri, mun dumama wuri, mun ga juna, mun haɗa ƙawance, na ga wanda ban gani ba, na daɗe ban ganta ba, oh wannan na san ta da ba mu haɗu, yanzu mun haɗu. Ya zama shine manufar ka da ya manufar shine mun zo ne dan mu ji faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauka mu koma gida mu gyara rayuwarmu, mu dinga yi wa juna kyawawan zato. Dan kin ganni ki kyautata min zato, ba na nufin komai wallahi sai Allah. Ke ma in miki kyakkyawan zato, ba kiya nufin komai sai Allah. Burina ina ma Allah ya haɗa mu gaba ɗaya mu ga kanmu a matsayi ɗaya, in kiyama ta tsaya za mu shiga aljanna. Ke ma ya zama wannan shine mene burinki. Wannan ba zai yiwu ba sai mun zama masu wanke zuciya, masu yafiya da afuwa da kau da kai. Wata rana annabi yana zaune da sahabbai, sai ya ce musu dan aljanna zai wuce yanzu. Abdullahi dan Abbas ya ce muna zaune sai wani mutum ya wuce, ya sallama ya wuce abin shi. Washe gari annabi ya ƙara cewa wani dan aljanna zai wuce, sai wannan mutumin na jiya ya ƙara zuwa ya wuce ya sallama. Washe gari annabi ce wani dan aljanna zai wuce, sai wannan mutumin ya ƙara zuwa ya wuce. Abdullahi dan Abbas ya bi shi, yana bin shi sai ya ta tunanin me zai faɗa masa dan ya bar shi ya kwana a gidan shi, saboda ya ga wace bauta yake wanda shi ba yi. Yana zuwa sai ya ce malam, da Allah ka yi haƙuri, mun yi saɓani da mahaifina kuma ya yi rantsuwa yau ba zan kwana a gidansa ba. Tunda ya yi rantsuwa to barin babba bana kar in karya masa mai rantsuwa, shine na zo yau in kwana a nan, da Allah ka bani wuri, gobe sai in koma kan babana in karya masa rantsuwa. Sai ce ba matsala, zo ka kwana nan. Abdullahi da Abbas ya kwanta sai kaman yana bacci. Yace ya ga dare yayi bai ga mutumin nan ya tashi kiyamul laili ba. Ya ga dare ya je tsakiya mutumin nan bai tashi kiyamul laili. Dare ya je ƙarshe ya ga bai tashi ba, sai da ya je dab da karewa sai ya ga mutumin nan ya tashi. Ya yi wutirin shi, ya jira kiran sallan asuba, suka tashi da dan Abbas suka je suka yi sallah. Aka dawo sai dan Abbas ya ce masa bawan Allah zo, abin da na gaya maka jiya ba haka ba ne. Na faɗa maka ne dan ka bar ni kwana a gidanka. Amma abin da yasa na zo gidanka, wata ran muna zaune da annabi ne ya ce dan aljanna zai wuce sai ka wuce. Washe gari ma ya faɗi sai ka wuce, washe gari ya faɗi sai ka wuce. Shine na zo gidanka in ga wani aiki kake wanda ni ba na yi dan in samu in yi irin shi ne ma in je aljanna. Sai ya ce bawan Allah, babu wani abu da nike wanda jama'a ba sa yi, illa ni ina da wata ɗabi'a ɗaya, shine ina kwana ba na riƙon kowa a cikin zuciyana. Ko yanzu na yi saɓani da kai, ko da ni ka cutar, in dai na gaya maka to ni a wurin na yafe, ba zan tashi a wurin ina riƙe da kai ba. Dan Abbas ya shiru ya koma ya ce ya Rasulullahi, na je gidan mutumin nan kuma na kwana, kai ko ya aka? Yace kaji kaji dabarar da ne na kwana. Ya Rasulullahi, mutumin nan ba sallah ya fi mu ba komai ba, kaji ɗabi'ar da ya gaya mun. Sai annabi ya ce ai ita ce ta kai shi aljanna. Ɗan waya muke yanzu, muna da gaba, muna da kiyayya, muna da riko, muna da matsala. Ya ba za ka zama mai yafiya ba? To wai ma kana rayuwa da annabi ne ko mala'ika da ba zai saba maka ba? Annabin Allah shine masumi, mala'iku su ne la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'mar. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Su ba sa sabawa.
Wa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yasamun. Mala'iku kenan, su ba san wannan ba. To ba da mala'ika kake rayuwa ba, ba da annabi kake rayuwa ba, duk wanda zaka rayu da shi dole ya saba ma. Kuma in kace zaka dinga ruko, to zuciyarka za ta ciko da ruko. Ka riƙe wannan, gobe ka riƙe wannan, jibi ka riƙe wannan, wallahi sai zuciyarka ta riƙe mutum 100 100, kuma kullum kana gitta kana ganin su, zuciyarka na maka zafi. Wanda kawai yana faruwa ya faru ya wuce, an rufe faifan an buɗe sabo. Kai ma sai ka dinga kwana hankalinka wa kwance. Na faɗi wannan ne domin wallahi mata kuna da yawan gaba. Duk duniya ba wanda ya kai mata gaba, ba wanda ya kai mata ruko. Kuna da ruko. Ka duba yan ƙananan ɗalibai a makaranta, sai ga an zo maka sallama an ce, "Malam, ai wance da wance yau kusan wata 2 suna gaba, ko magana ba sai. Malam, baka gani ba ko wannan ta zo ba ta zama inda wannan take?" Dama ko manya kuna yi, ƴaƴanku sun koya. To kan mu manta ba, mai gaba ba amsan aikinsa. Hadisi ya tabbata ana ɗaukan aiki ranar Litinin da ranar wa? Alhamis. Fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a. Za a yi gafara ga duk bawa da bai wanda ba sa shirka. Illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi shahna. Annabi ya ce sai dai mutumin da tsakanin shi da dan uwansa akwai gaba. Sai Allah ta'ala ya ce ma mala'iku, "Kar ku kawo min aikin su, anziru hadaini hatta yasaliha." Ku jinkirta har sai sun yi sulhu. In ba ya sulhu ba, aikin su ya ta zama a doron kasa, ba zai je sama ba. Allah ka shiryar da mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.